Mu riƙa zama da su koyaushe, musamman uwa. Mu dinga zama da iyayenmu mata, mu dinga taimakon su, mu dinga jin damuwarsu. Idan kana so kai nasara a rayuwarka, ka nemi yadda iyayenka. A cikin jikin mutum akwai wani wuri, duk dafa ɗinka, in mai jifa ya jifa sai ya same ka, in yi sai wurin zai samu. Amma addu'ar mahaifiya in ta yi, zai zo ya fi wurin. Tsafin mai tsafi ko kulumboton mai kulumboto ko siddabar mai siddabaru ko kuma asirin mai asiri ba zai bari wannan jifan ya same ka ba. Kuma yana ƙara wa arziki albarka. Yardar iyaye ita take janyo, idan yardar iyaye da yardar Allah suka haɗu, shine sai wilaya ta girma. Amma duk jan carbinka, idan iyayenka ba su yarda da kai ba, akwai matsala. Mafi yawancin zunubai fushin iyaye ke janyo su. Akwai zunubin da ba mutum ba ne yake saka shi, ya saba wa iyayensa ne, fushin su sai jefa shi kan zunubi. Saboda haka shi yasa ɗariƙar Tijjaniya aka ce kar a ba mai saban iyaye, sai mai biyayya. In za ka karɓi ɗariƙa, za ce ka je ka daidaita da iyayenka, ka gyara tsakaninka da su, sannan ka kama wuri. Saboda haka mu kyautata mu'amala da su, sannan kuma mu yawaita ibada da daddare, mu rage yawan bacci. In dare ya yi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana neman mutanen shi kamar yadda mutanen duniya suke neman jama'a su da rana, to da daddare Allah yana neman jama'a shi ma. Fa inna kibaran nasi bil layli shukuru ruku'un wa awradun tara kullu akhlasa. Saboda haka mu zama da'iman in dare yayi, kuma in dare yayi fa ba sai kai ta sallah, ka zauna ka dinga tuna aibinka da halayenka da ɗabi'unka, ka kalli inda ka dosa, ka kalli suwaye jama'anka, da suwa kake mu'amala. Waɗannan mutanen ranar alkiyama in ka mutu aka samu kuskure, kafafunka suka zame, waɗannan jama'a da kuke mu'amala za su iya taimakon ka a wannan ranar kuwa? In ba za su iya maka ba, su tona. Ka nemi mutanen da in ka faɗa alkiyama za su iya ɗaga kai mu'amala da su, saboda almar'u ma'a man ahabba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.